To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Abuja a Yau. Shirin da ya saba zuwa muku a kowace ranar Juma'a na kowane mako a daidai kuma wannan lokaci daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin na Abuja a Yau shirin ne da yake tattauna batutuwan da suka shafi birnin tarayya Abuja da kewaye, wadda kuma yakan taɓa batutuwa tare da gayyato baƙi da masana a ɓangarori daban-daban domin taya mu gabatar da shirin. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, kamar kullum, wadda zan jagoranci shirin na wannan mako, da fatan kuma za a kasance da mu domin ganin yadda shirin zai kaya. A wannan mako shirin namu na Abuja zai tattauna batutuwa daban-daban da suke faruwa a birnin tarayya Abuja, kuma bakon namu da muka gayyata a wannan mako shine Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa, kuma mai sharhi kan al'amura na yau da kullum, wanda shine zai taya mu gabatar da shi wannan shiri. Honorable, barka da zuwa.
Barka da Ibrahim, barka.
To masha Allah, kasancewar za mu fara duba ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin, wadda kuma za mu fara duba batu ne da ya shafi tsaro, wadda aka jiyo wato su sarakunan gargajiya sun fara yunkuri, ko mu ce suna sa baki domin samar da tsaro a birnin tarayya Abuja, wadda aka jiyo shi Ona na Abaji, wadda kuma shine shugaban majalisar sarakuna na Abuja din, yana ainihin buƙatar su rundunar sojojin Najeriya su ainihin sake samar da tsaro domin kare birnin tarayya Abuja, musamman ma ga wato abun da ya kira wato one chance, wadda ake kiransu da one chance. Kuma hakan ya fito ne daga bakin ita wato rundunar sojin Najeriya din bayan ziyarar da shi ainihin sarakuna ɗin suka kai musu. To shin kana ganin yunkuri da su sarakuna suka fara, koko misali ana ganin shi kamar hoɓɓasa ne, wadda misali kake ganin su ma sun ga lamarin ya ta'azzara, wadda ya kamata a ce su sarakuna sun sa baki domin ganin an magance irin matsalar da ke faruwa a birnin tarayya Abuja?
Eto, wannan yunkuri dai yunkuri ne dama da ake son iyayen ƙasa, su ne sarakuna, kuma iyayen al'umma, su ne uwa, su ne uba a cikin al'umma. Ona of Abaji ya daɗe na ba da gudunmawar shi akan ba harkan birnin tarayya Abuja. Kuma idan ka duba rashin tsaron ya fi ƙarfi ta Abaji, Kuje da Kwali, ya gangara har wajajen Gwagwalada. Ka gane ai, saboda nan ne mashigar Abuja daga kudu, nan ne mafitar Abuja daga arewa.
Haka.
So yawancin masu aikata laifuffuka da 'yan garkuwa da mutane da barayi da dai sauransu. Kuma akwai matansu ana musu fyaɗe a cikin gonakai. Musu manoma ne, noman tana nema ta gagara saboda rashin tsaro. So lalle lalle wannan kira ya yi shi a kan
gaba.
A kan gaba. Kuma insha Allahu, tunda sun kawo, su da kansu suka kawo suka ce suna buƙatar tsaro. Ka san wasu cewa suke ma ba sa ma son a kawo musu jami'an tsaron.
Ko saboda me yasa?
Yanzu misali kaga kamar zan baka misali, lokacin da Boko Haram ta yi ƙarfi, Goodluck zai sa dokar ta ɓaci a North East, more especially Borno State.
Kaga waɗannan Borno Elders Forum ne ko Middle North East Forum suka zo suka ce ba su yadda a sa musu state of emergency ba, ba su yadda a kawo musu sojoji a girka musu a garuruwansu ba. Sojoji su suke aikata irin waɗannan laifuffukan, saboda haka ba su yadda ba.
Laifuka.
Goodluck ya musu tambaya cewa, to, tunda kun ce ba ku yadda ba, za ku iya ku rubuta mana a rubuce cewa za ku yi maganin wannan abun, kuma idan ba za ku, in an samu matsala za mu iya kama ku, Za mu iya mu yi holding ɗinku responsible.
A kama ku da laifi.
Ka gane ai? Tun da suka tafi ba su sake koma wurin Goodluck ba. So suka koma gidajen jaridu suna ta ɓace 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 har abin ya escalating har ya kawo yau matsayin da babu wanda ya iya maganin wannan
Boko Haram.
Boko Haram ɗin nan. So mutane su za su taimaki kansu, su za su tsare kansu. Ka gane yayi? Tsaro ba harka ce ta mutum ɗaya ba, harka ce ta kowa da kowa. Harka ce ta babba, ta yaro, ta mai sana'a, ta ma'aikaci, ta malami, ta sarki da matafiya da kowa. Tsaro shi ma tsaro kanshi harka ce ta kowa da kowa. Ka gane yayi? Idan ka dawo ta wajajen ɓangaren Bwari, kaga nan ma akwai ta'addanci da ake yi a wurin sosai, har an taɓa kai ma sojoji hari a wurin, aka kashe sojoji. Kuma idan ka duba ta wajen Kuje da na faɗa ɗazu, kaga an fasa prison, an gashin dai kala-kala ba komi yana faruwa. Sannan in ka dawo cikin ƙwariyar Abuja da ake kira city center ko metropolitan, waɗannan 'yan one chance ɗin nan suna taking advantage na matafiya da ba su da ƙarfi ko ba su da motan kansu ko wannan, ka gane yayi? Saboda wahalar rayuwa da tsadar rayuwa, mai motan da ba mata rijista Na ɗaukan fasinja ba ko wannan, sai ka ga ta zo ta faka tana ɗaukan fasinja.
Na fasinja.
Ka gane yayi? Idan ka duba za ka ga plate number da suke amfani da shi, wasu ba plate number ma. Wani za ka ga na gaban daban yake da na bayan. Ka gane yayi? Satuttukan da suka wuce an samu wannan one chance ɗin da yawa a cikin birnin Abuja, har ya kawo ya yi sanadiyar ɗaukan ran wata yarinya da aka kai asibiti, asibiti suka ƙi karɓa, suka ce sai 'yan sanda sun kawo, sai an kawo takarda daga wurin 'yan sanda, har yarinyar ta rasu. An sake yin wani kuma wadda 'yan sanda ne da kansu ma suka ɗauko suka kawo asibitin, asibitin suka ƙi karɓa. Suka bar asibiti suka tafi wani asibiti. Ka gane yayi? Suka ce ba su da wuri, asibitin su ya cika, waye waye waye, ba wurin da su je, saboda 'yan sanda suka ɗauka suka tafi. To kaga maganar sarakuna zai yi addressing wannan abin da asibitocin nan suke yi. Sa'an nan kuma zai sa jami'an tsaro su sa ido a waɗanne irin motoci ne na suke ɗaukan Aka fi yin wannan abu.
aka fi yin wannan.
Ka gane yayi? So Owner of Abaji, Allah ya ƙara mishi girma da tsawon rai da lafiya, don irinsu ne masu kallon gwamnati a cikin idanunsu su gaya musu gaskiya.
To yanzu ba ka ganin misali irin waɗanda ke nuna misali ba sa buƙatan a kawo musu su irin sojoji ɗin nan, Kamar baka ganin watakila za a ce ko zargin su na iya zama gaskiya, akan iya samun su sojojin da aka wasu laifuka, misali kamar irin fyaɗe ɗin da suke zargi da dai sauransu, ganin cewa suna magana su soja horon da ake ba su ba iri ɗaya ba ne da wanda misali za su zauna da jama'a kamar yadda ake ba wa 'yan sanda. Misali, baka ganin misali 'yan sanda ne ya kamata a ce sun yi wannan aiki saɓanin sojoji, ganin cewa ana zargin sojojin na musguna wa mutane?
Eh, wato 'yan sandan suna aikin, kuma yawancin kamen 'yan sanda ne suke kamawa. Ka gane ai? Abin da ya sa kake gani ana neman sojoji, saboda akasari 'yan sanda za su gaya maka ba su da kayan aiki. Ka gane ai? Rashin kayan aiki kuma yana naƙasa aiki. Ba za ka iya tunawa wane shekara gwamnati ta sayi motoci na patrol da wannan na 'yan sanda ba.
Makamai.
Ba za ka tuna a wane lokaci ne ƙananan hukumomi suke biyan kuɗin man motocin patrol na 'yan sanda. Ka gane ai? Za ka ga ɗan sanda yana aiki kwana 5, sati 1, sati 2, bai koma gidan shi ba. Ka gane ai? So kuma idan ka duba albashin da yadda rayuwa yake yanzu, za ka ga daban ne.
Bai taka kara karya ba.
To amma su sojoji ana biyan su da kyau, ana ba su kayan aiki masu kyau, masu na zamani. Ka gane ai? Wadda za su iya tunkarar kowace irin fitina ce. Ka gane ai? Sa'annan kuma discipline ɗinsu, su dama ba su cika shiga cikin al'umma ba. Ka gane ai?
Mu'amala da jama'a.
To 'yan sanda su suke samowa bayanai sai su gaya musu, su kuma sai su wannan. Ka gane ai? So wannan shine dalilin da yasa ake kawo sojoji a cikin harkar tsaron cikin gida, abin da ake kira civil disturbance. Ka gane ai? Wannan shine dalilin. Amma idan 'yan sanda suna samun kayan aiki, suna samun, ana biyan su da kyau, ana ba su kayan aiki na zamani da motocin sufuri na patrol da dai sauransu, ana sa musu mai a motocinsu, suna da wutar lantarki a police station ɗinsu da duk wurin da suke zama da aiki, kaga aiki zai wannan. Na gani a gwamnatin Buhari ne ko a wace gwamnati ne, sai Dangote ne ya saya musu motoci, waɗannan fijo-fijon da kake gani. Sai Dangote ne ya saya musu, ya yi donating. Ka gane ai? So yanzu da gwamnoni ma sukan ɗan saya su yi, to yanzu gwamnonin ma su ma sun daina saboda taɓarɓarewar arzikin. Kuɗin tsaron ba san ina ake shigar da shi ba, kuɗin tsaron ba ina me ake yi da shi ba, kuɗin tsaron ta wanne hanya ake sarrafa shi ba. Ba mu sani ba, ba a gaya mana. Ka gane? Amma za mu ji an ce an ba da biliyoyi, tiriliyan nawa na tsaro, amma baya kai ga masu tsaron ƙasa ɗin.
To amma kana ganin misali aka tafi a haka, a ce misali kowane ɓangare matsalar tsaro ya tashi, a ce ya gagari 'yan sanda sai an nemo soja, kuma ana ganin ma akwai karanci na su jami'an tsaron ma gaba ɗayansu, kana ganin a hakan kuma za a magance matsalar tsaro?
Ibrahim, yau a yadda muke magana da kai ɗin nan, babu jihar da babu sansanin soja a Najeriya. Kowace jiha akwai military base wadda ake kira Joint Task Force. Ka gane ai? A kowane jiha akwai su. So already suna nan cikinmu. Ka gane ai? So zancen a ce Ba sa wannan ko ba su iya ba ko bai kamata ba ko doka ta hana. Ai an riga an wuce wannan, suna cikin mu dumu-dumu.
To haka yake. A masu kallon mu, shirin Abuja a Yau kuke kallo daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Bari shirin namu ya ɗan tsahirta zuwa daga can lokaci, idan muka dawo zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun daga can lokacin da muka tafi a shirin na Abuja a Yau. Yanzu kuwa shirin namu zai dora, kuma na tattaunawa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa, dan kasuwa, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To barkanmu da dawowa, Honorable.
Barka.
To muna kan batu da ya shafi tsaro na babban birnin tarayya Abuja. A batu na 'yan one chance ɗin nan da akwai ɗazu ka yi bayanin akwai buƙatar a ce ainihin an tantance a wani irin motoci aka fi samun wannan matsala. Kuma kamar wato za ka samu musamman a nan Abuja, za ka ga yawanci kamar mu ce ma'aikata, saboda halin da misali ake ciki na tsadar rayuwa ko tsadar man fetur, za ga ko da ma'aikata suka taso daga wajen aiki, za ga suna biye suna ɗaukar fasinja. Kuma kamar bisa ga dukkanin alamu an fi samu a irin waɗannan motoci na ainihin masu zaman kansu. Shin kana ganin misali wace hanya za a bi domin a ce an hana wannan batu na one chance ɗin nan, ganin cewa ga ma'aikata dai su ma kansu suna ɗaukan fasinja idan sun taso daga aiki saboda tsananin rayuwa?
Kaga gwamnatocin baya akwai matakan da suka ɗauka. Da buses suna shiga cikin gari, aka zo aka hana su, aka kawo waɗannan jajayen buses ɗin da ake kira 'yan rafaye. Ka gane ai? Da aka ƙaddamar da Shofi, ita ma aka ƙara kawo waɗannan buses ɗin as palliative. Ka gane ai? Kuma har yanzu suna nan akan hanya. Sa'annan an sake yin doka kuma cewa duk tasin da za ta yi aikin ɗaukan fasinja a birnin tarayya Abuja, dole a mata fenti da namba da rijista. Sai an mata fentin kore da fari, layuka fari guda biyu da koriyar mota. Ka gane ai? Kuma da namban mota a jiki. So kaga idan da namban motan a jiki, namban da aka yi ma motar rijista a ofis, ba na plate number ba. Ka gane ai? So idan abu yana faruwa, idan ka je tasha ko ka je wurin ofishinsu na 'yan union, ka ce mota kaza ta ɗauke ni, mai namba kaza, mai fenti kaza ta ɗauke ni, amma na jefar da wayana ko na jefar da wallet ɗina, za a nemi wannan motar a karɓa ma kayanka. Ka gane ai? Kuma ba a taɓa samun irin wannan a cikin waɗannan painted taxis ɗin ba. Abinda mutane ba su fahimta ba, shiga mota a kan hanya ba a tasha ba shine hatsari. A tasha shine Abin da doka ta yadda da shi shine bai da hatsari da yawa. Ka gane ai? Saboda duk motar da take tasha an san direban, an san motan. Ka gane ai? Kuma an san wani irin fasinja ya ɗauka. Ka gane? Yanzu misali zaka je Kano, ko zaka je Lokoja, ko zaka je Lagos, ko zaka je Plateau ko Benue. Idan ka je tashan motan Benue, motan Plateau, motan Kano, motan wannan, idan ka shiga ka fi samun kwanciyar hankali har Allah ya kai ka wurin da zai kai ka.
Kwanciyar hankali.
Idan hatsari ya samu, akwai wannan manifest, takardar da ake rubuta sunaye da namba da nambar next of kin.
Da lambar waya.
Ka gane ai? Idan motar ta yi hatsari ko barayi suka tare motan ko wani abu ya faru, ka gane ai, za su ɗauko manifest ɗin su ce muna motar ta ɗauki fasinja bakwai. Ka gane ai? Ga sunayensu, ga telefon namban su, ga telefon ɗin iyalansu. Saboda haka a kira wayan iyalansu a sanar da su. Ka gane ai? Kaga amfanin shiga tashar mota kenan. Ka gane ai? To amma idan ka tsaya a Zuba ka shiga motar Kaduna ko motar Kano, wa ya san ka shiga?
Babu.
In wani abu ya faru, wa za a nema?
Babu wanda za a nema.
Ka gane ai? Idan ka shiga, ya ake ce mishi, daga Zuba ka shiga waɗannan private cars ɗin da kake cewa, ka gane ai? Idan ka shiga zuwa AYA ko Karu ko Mararraba ko Nyanya, idan abu ya faru akan hanya, wa za ka nema?
Babu.
Ina za ka kai ƙara? Ka gane ai? So wannan shine dole a sa waɗansu matakai. Duk motar da za ta ɗauki fasinja, inda za ka ɗauki fasinja, to ga ƙa'idoji. Idan baka cika ƙa'idoji ba ka ɗauki fasinja aka kama ka, za a ci ka tara, za a gurfanar da kai a gaban kuliya. Ka gane ai? To wannan zai daƙile abin da ake kira one chance. Ka gane ai? Kuma mutane idan har za su shiga mota, su duba wani irin mutane ne a cikin motar.
A ciki.
In ba su yadda ba, ba su yadda da mutanen ba, ka gane ai, kar su shiga. Idan Allah ya sa ka shiga aka sake ɗaukan wasu da baka yadda da su ba, ana tsayawa a wani gu za a ɗauki wani, ka sauka ka ce ka fasa tafiya.
Samu ka fita.
Ka gane ai? Idan kana cikin motar babu yadda za ka yi, za ka iya ka tura, akwai nambobin 'yan sanda da wannan da jami'an tsaro da ake ta sawa har a sada zumunta da labarai da, ka gane ai?
Na ko ta kwana.
Na ko ta kwana, za ka iya ka ba da ka rubuta sako cewa ka shiga mota kaza zuwa kaza, amma mutanen da suke cikin motar baka yarda da su ba, kana ganin kamar barayi ne ko 'yan one chance ne.
Kuma kana da dai wuri kaza.
Ka gane ai? So kafin su je AYA, ka san tunda AYA akwai checkpoint. Ka gane ai? So kaga a nan za a iya dafe su. Ka gane ai?
Eh.
Eh, kuma idan ka tura din, ka ce ga location ɗin da kake, ana iya a turo wasu su zo su yi wannan, su tare motar, su fitar da mutane daga cikin motar, su tuhumi direban motar da wannan ɗin motar. Kaga kamar ita ƙungiyar Road Transport Workers, wadda suke aiki a tasha, motocin da suke kan hanya, ai kaga suna da motocin patrol, motocin da suke ɗaukan fasinja akan hanya da ba sa zuwa tasha ko ba su yi rijista da wannan ba, za ka ga yawanci suna zuwa su yi blocking ɗinsu. Ka gane ai? Su ce sun kama motar.
Tare su.
To duka waɗannan maslaha ne na warware wannan ɗin. So amma a 'yan kwanakin nan da yake Harkar ta bugi kowa, daga Buhariya zuwa BAT. So abubuwa da yawa sun dagule da mutane ma wani baya iya sayan data, wani baya iya sayan katin wayan ma da zai yi ya ba da report ko wani abu, ka gane? Kuma sa'annan 'yan sanda su buɗe su rinka barin mutane suna kawo complain, kuma su rinka barin ana kawo shaidu. Wanda ya kawo complain cewa ya ga abin da ya faru, bai kamata shi kuma a riƙe shi a ce
Abinda ma mutane ai suke tsoro kenan.
yawa Dalilin da yasa mutane ma ba sa iya kawo complaint ɗin. So wannan shine babban al'amari.
To batun shiga mota a tasha ɗin nan, akwai masu ganin cewa misali yadda Abuja take yanzu, kamar akwai ma ƙarancin su irin wurare na lodi na ɗaukan mutane fasinja ɗin nan. Ba ka ganin zai yi wuya a ce dole kowane mota sai ya je tasha sannan ya ɗau fasinja?
To a cikin birnin ƙwaryar birnin tarayya Abuja, ka san tashar mota nawa ne ke cikin birnin tarayya Abuja? Yana da yawa. In ka ɗauka daga Nyanya, Nyanya akwai tashar mota, Karu akwai tashar mota, AYA akwai tashar mota, ka gane ai? Secretariat akwai tasha. Idan ka biyo ta wannan hanyar ta express, Fafe akwai tasha, ka gane ai? Idan ka wuce, ya suke ce mishi, Dawaki akwai tasha, ka gane ai? Idan ka je Kubwa akwai tasha. In ka je wannan akwai tasha. In ka je Diye Diye akwai tasha. Har Zuba akwai tasha, ka gane ai? In ka dawo ta nan a Mabushi akwai tasha, a Bega akwai tasha, a Jabi akwai tasha, Utako akwai tasha, Life Camp akwai tasha, ka gane ai? Har zuwa har Gwagwa akwai tasha, ka gane ai? In ka zagayo har ta Saburi akwai tasha wadda ta yi linking to Diye Diye din, ka gane ai? Nan ma akwai tasha. Hanyar airport akwai tasha, Lugbe akwai tasha, daga kasuwar Wuse akwai tasha, Lugbe akwai tasha, daga Bega akwai tasha zuwa Area 1, ka gane ai? Apo akwai tasha, ka gane ai? Ka ɗauka har Apo Mechanic akwai tasha, har zai kai ka ta wannan hannun Lokogoma akwai tasha, ta Area 1 har ya kai ka Galadima akwai tasha. In ka ɗauka hanyar airport nan ma ta wajen Shoprite na akwai tasha, Lugbe akwai tasha, ya suke ce mishi, ya suna wannan garin, akwai tasha, Gosa akwai tasha, ka je Juwa akwai tasha, Sauka akwai tasha, har airport akwai tasha, ka gane ai? Ta Gwagwalada akwai tashar mota, ka zagaya har Abaji, Kwali, Abaji duka akwai tasha. In ka shiga ta Kuje akwai tasha. Ta Kuje din akwai wata hanya da take bullewa har Nasarawan Toto akwai tasha, ka gane ai? Idan ka bi ta Karo, Jukwai akwai tasha, Orozo akwai tasha, Karshi akwai tasha, ya suke ce mishi, duka hanyoyin akwai tashoshin mota. Amma shi ɗan Najeriya kullum a sauri yake, shi kullum a sauri yake, kullum a cikin uzuri yake. So ba zai bi ta wannan hanyar da za ta kare ran shi da dukiyan shi ba.
hanya
Ya gwamata ya shiga na kan hanya, ka gane yayi? Yanzu misali, in ka shiga mota a tasha ₦100 ne, na bakin hanya don zai zalunce ka ya ce ma ₦50 ne, sai ka shiga. Ka a nan ake Ana ake one chance in ai.
Haka.
Ka gane, ana ake zaluntar mutane. To wannan shine babban abun dubawa, kuma abin da hukumomin Abuja ya kamata su yi da kuma masu tsaron birnin tarayya Abuja su ya kamata su yi. Sarakuna dai sun yi magana, sun ba da shawara, sorry, sun ce kuma za su ba da gudunmowa kuma za su sa ido. Ka gane ai, to wannan ma babban nasara ne, don sarakuna suna da mutane, suna da fada, suna da wakilansu.
Suna da kunnuwa da idanu.
Akwai hakimomi, Akwai bulama, akwai dakaci, akwai waye. So duk waɗannan suna kawo musu bayanai. So ta nan ne su ma suke samun bayanan barazanar tsaro da kuma zaman lafiya. Don ko haihuwa aka maka, ka gane ai, dagacin garinku ko bulaman anguwa ko wannan, dole sai ka je ka kai mishi goro ka ce ka samu karuwa. In aka maka rasuwa, su za ka fara zuwa ka tuntuɓa. Ka gane ai, su za su zo su zauna, mutane su zo a yi jana'iza. So amfanin su yana da yawa. Ka gane ai, duk bakon da ya zo sun san cewa wannan bako ne a cikin wannan, ya zo ya kama gidan haya a gidan Alhaji wane da yake anguwa kaza, layi kaza. Kaga sun dukkan suna da masaniya. Ka gane ai. So idan suna ba da shawara, ya kamata a saurare su kuma a fahimce su kuma a ba su
Goyon baya.
ƙwarin gwiwa da goyon baya na samun zaman lafiya din.
To mu tsallaka a shi ko ɓangare na shi minista ɗin, wadda ake ganin shi ke da wuƙa da nama na ɗaukan kowane mataki a birnin tarayya Abuja, wadda yake ci gaba da gudanar da ko zartar da al'amura da dama a ɓangarori da fannoni da dama a Abuja ɗin, wadda ma a kwanaki ya ainihin kori wasu daraktoci ko ya dakatar da su a ma'aikatu da dai sauransu. Kamar a kwanan nan an jiyo shi, ko mu ce an gano shi ya jagoranci tawaga zuwa wasu yankuna kamar irin su Mabushi da Katamfe, inda aka je wato ake ta tada wasu waɗanda ake ganin sun zo sun zauna ba bisa a ƙa'ida ba, ko suna gudanar da wasu sana'o'i wadda kuma ba da kulawar gwamnati ba, kuma yana ci gaba da yin haka. Shin kana ganin hakan da yake na nuna cewa jawabin da ya tun farko na cewa shi ba sani ba sabo yana nuna eh gaskiya ya zo yin aiki ne, ba wai ya zo ɗaukan fansa ba ne da wasu ke zargi?
To Abubakar, meye ba sani ba sabo? Ba sani ba sabo gawa akan wa? Akan talaka. Ka gane ai? Su Mabushin da yake zuwa da ya suke ce mishi, wani ɗayan ka faɗa?
Katamfe.
Katamfe. Idan ka duba irin waɗannan wuraren ko anguwannin, mutane ne da suka zauna a wurin shekara da shekaru, kuma akwai 'yan ƙasa a wurin Wadda aka same su a wurin.
wanda aka same su a wajen.
Yanzu kaga misali, kaga kamar Mabushi, ai akwai sarki a Mabushi. Ka gane ai? Akwai gwarawa a Mabushi. Sauran 'yan Najeriya da suka zo suka taya su zama, suke kasuwanci, suka bunƙasa wurin. Kuma filin wurin da suke wannan ɗin ba a biya ba. Da an ce mana Sheraton Hotel ne, filin Sheraton Hotel ne. Ka gane ai? Amma da yake suna da hankali, suna da basira, kaga ba su yi magana ba, ba su tada kowa ba, mutane su ci gaba da zamansu. So idan ka zo ka rushe gidan talaka, ka zalunce shi, ya kwana ruwa yana dukan shi, da shi da matan shi da 'ya'yan shi, ai ka zalunce shi. Ka gane ai? Abin da ya kamata su rinƙa yi, su yi abin da Su Obasanjo, su Umaru Musa Yar'adua, su Goodluck suka yi, akwai abin da ake kira resettlement.
Wato sake tsugunar da.
Yawwa. Lokacin da maganar Mabushin nan ta tashi, an gina musu gidaje a ina ta wajen Diya ne, akwai waɗansu red bricks, wani gari haka. Can aka ce su koma. Ana shirin, ina ganin har an fara ba da allocation din, aka zo aka sai da wurin. Yanzu wurin yana nan, ban san ko akwai mutane suna zama a wurin ba ko ana, amma akwai barikin Mopol a wurin.
Haka.
A Garki, Garki Village, suna da sarki, Safeyi of Garki. Suna da al'ummansu shekara 100, shekara 200, 300, 1000 suna nan a wurin. Ka gane ai? An yi resettlement, an yi a Apo. Ka gane ai? Apo resettlement. Wasu sun koma, wasu ba za su iya barin gidansu na gado ba. Ka gane ai? Kuma gwamnati ba ta bukatan wannan filin ta yi wani abu da shi. Ka gane ai? Ina ne kuma aka yi resettlement? An yi resettlement da yawa. An gina locus a Nyanya, an gina locus a Kubwa, an gina locus a wannan, ya suke ce mishi, Karu. Ka gane ai? An gina a Karshi. Ka gane? An gina a wurare da yawa. So menene abun zuwa ka yi wa mutane barazana, ka zalunce su, ka wannan ɗinsu? Wani wata rana da kanshi zai ɗauka kayan shi ya tafi. Ka gane ai? So wannan shine su ɗan adam. Yau duk birnin da ka je a duniya, duk biranen da ka je a duniya suna da irin su Garki Village, suna da irin su Mabushi. Ka gane ai? Suna da irin su Kubwa, suna da irin su Karu. Ka gane ai? Suna da irin su Nyanya. A Makka idan ka je akwai tsofaffin gidaje. Ka gane ai? Kuma al'umma talakawa suna zama a in ka je New York, kamar Queens da Bronx, ka gane ai?
Amurka.
Nan ma akwai mutanen da tun shekara dubu-dubu suna zaune a wurin.
Suna zaune kuma ba a tada su ba.
Ba a tun zamanin mulkin mallaka, tun lokacin sai da bayi suna nan, ba a tada su ba. Ka gane ai? Amma gine-gine ya zagaye su, so ba a maganin su.
Haka.
Ka gane ai? Idan ka je Paris, ka gane ai? Akwai wannan, ya sunan anguwan nan ne kam, akwai boulevard a wurin. Boulevard shine hanya da take da shaguna da kasuwanni a kan hanya. Ka gane ai? Akwai daga wajen shaguna akwai wurin da ake sa kujeru a zazzauna, masu cin abinci su ci, masu shan shaye-shaye su yi, masu wannan, ka gane ai? Kowa yana shaƙatawa. Amma bayan waɗannan boulevard ɗin za ka ga unguwar talakawa ne waɗanda suke fitowa su zo su yi aiki a wannan To, idan ka je Ingila, a tsakiyar babban birnin London akwai irinsu.
wuraren.
Ka gane ai? Su ma suna nan shekara dubu-dubu. In ka je Turkey suna nan. In ka je Dubai, Abu Dhabi suna nan. Ka gane ai? Amma saboda dogayen gidajen nan da waye, ba a ganin su.
Ya tare, ba a gani.
Ka gane ai? Amma suna nan ana amfana da su, suna ba da services, su ne suke aiki, su suke leburanci, su suke duk abin da ake su suke yi a wurin. Ka gane ai? Mai kuɗi, mai Mai shago ko mai kamfani ba zai iya yin aikin da kanshi ba. Ka gane ai, dole lebura ne zai zo ya mishi. Ka gane ai, wanke kaya, goge takalmi da dai sauransu, talakawa ke musu. Ka gane ai, fruit, kayan marmari da ake sayarwa akan hanya, amma ba irin kayan marmarin Kano ba, kayan marmari a to kasu yi tsammani. Ka gane ai, so masu sai da kayan marmari za ka ga suna turawa akan wani keke wadda a tsaftace yake. Ka gane ai, su ba a wurinsu ake saya.
A wurinsu ake saya, eh.
Ka gane ai. Sa'annan kuma akwai waɗanda ƙarfinsu ya ƙare, sun na ƙasa, ba za su iya yin aiki ba, a zauna bakin suna ana ba da sadaka. Duka duk muna gani in mun tafi ƙasashen waje, muna ganin duk irin wannan abu. Ka gane ai. So menene abun kwaikwayo ga ƙasashen Turawa? Babu. Mu yi tsari irin namu. Ka gane ai, mu ci gaba, mu rayu a irin rayuwarmu.
Amma dai ba ma buƙatar ma a ce wai a mata da irin waɗannan wurare.
To shi yanzu ministan birnin tarayya Abuja ba gwamna ba, tsohon gwamna ne a A Rivers ba?
Rivers.
Har ya gama shekarar shi 8 a Rivers ɗin ta zauna lafiya ne? Har ya batta ta zauna lafiya ne? Eh, ko a Rivers ɗin an kaga wurin da ya je ya rushe?
Aka ce saboda ya yi ƙauye.
Ka gane yayi. A saboda bai yi rusau a Rivers ba, saboda jihan shi ne, mutanen shi ne, al'umman shi ne.
To.
Ka gane yayi. Ai bai rushe ba, har gadoji ya yi, amma bai rushe, bai bi ta gidajen mutane ya rushe ba, bai bi ta kasuwannin mutane ya rushe ba.
Ba ka ganin shi ya ce saboda nan birnin tarayya ne, idan kowa a kai yake.
Ka gane ai. A wani wani birnin tarayya? Me ya bambanta ta da jihohi? Ka gane ai. In dai ba za ka yi a jihar ka ba, ai bai kamata ka zo kuma ka yi a wannan ba. Akwai tsaro a Rivers din ne? Har yau da muke magana ba tsaro. Har DPO na 'yan sanda sai da aka kashe. Ka gane ai. Mun ga duka irin ta'addancin da ake yi a Rivers ɗin. Ka gane ai. El-Rufa'i ya zama gwamna a Kaduna, ya ce rusau zai yi. Har aka mishi waƙan mai rusau. Ka gane ai. Ya rantse sai ya rushe.
Kuma ya rushe.
Ya zalunci mutane. Yanzu gwamnatin ta ƙare, mutanen suna nan. Dole a biya su diya, dole a biya su, dole a yi compensation, dole a mayar musu da filayensu, ko a wani gu ko a wannan wurin. Kuma in sun je kotu za su ci shari'ar.
A baka ganin kuma ana yaba masa kan cewa ya gyara birni kamar yadda nan ma ya yi Abuja lokacin ana watakila zaginsa.
Ka gane ai. Me ya yi a nan Abuja? Ai barna ya yi, ba gyara ya yi ba. Kawai waɗanda suke ganin cewa ya yi gyara ba su san me ake kira gyara ba. Ka gane ai. Kaga shi tsari na duniya ko na rayuwar ɗan adam ko a addinance, sai ka waye, shine civilization. Ka gane ai. Idan ka zama civilized shine za ka zama modernized. Ka gane ai. Yanzu mu Afirka da Najeriya muna cikin wayewa tukunna. Yanzu ne muke wayewa da irin abubuwa na zamani, yanzu ne muke wayewa da irin yadda rayuwar birni take da dai sauransu. Ka gane ai. Zai kai level ɗin da mu ma za mu inganta, mu zama modernized. Ka gane ai. Wutar lantarki mu ba zai ɗauke ba. Street light a kowace hanya akwai wuta, kowane junction akwai traffic light, kowane junction akwai police, akwai ambulance. Ka gane ai. Asibitocinmu a inganta su. Ka gane ai. Za a iya a yi maka magani ma a cikin ambulance, ka ceci rayuwarka a cikin ambulance kafin a kai ka asibiti. Ka gane ai? Duka yanzu ne hanyar jirgin ƙasa, ka gane ai, wadda ake kira mono rail ɗin nan, wadda zai rinka ɗaukar mutane daga wuri kaza zuwa wurin aikinsu.
Taxi, kamar taxi na jirgin ƙasa.
Yau wato kaga baka buƙatar mota, sai ka batta a gida. Ka gane ai? So a hankali ne, is a stage by stage, mataki zuwa mataki ne har a kai wannan matakin. So amma baka zuwa matakin kai tsaye saboda kana sauri. Kawai Kamar a ce kawai ka shiga JSS1, JSS2, sai ka ce ai za ka iya ma rubuta WAEC da JAMB, za ka samu, za ka yi passing, za ka samu nasara?
Dole sai an bi matakai. Zai yi wuya.
To shine a bi tsarin yadda yake. Abuja nan tana da master plan, tana da tsari, ka gane ai, tana da yadda aka tsara ta da yadda za ta. Yanzu misali, idan ka je waɗansu anguwoyin, za ka ga pole waya da wayar lantarki, ka gane ai, da transformer. Amma idan ka je irin su Wuse, su Maitama, ka gane ai, su central area, ba za ka ga pole waya da waya ba. Ka gane ai? Ko ta talfo a ƙarƙashin ƙasa take, wayar wuta duka a ƙarƙashin ƙasa yake. Kai transformer ma sai ka je ka jingina ma ka kwana a jikinta ma baka san transformer ba ce, saboda an rufe ta da har da makulli.
Baka sani ba.
Ka gane ai? So wannan shine ci gaba. So a haka ake son a ci gaba. Shi dai Wike ya mai da hankali a aikin da aka bashi. In an bashi aiki ne ya zo ya ci mutanen, ya ci zarafi ko ya ci mutuncin mutanen Abuja, abin da za mu ce mishi, abin da tsohon matar shugaban ƙasar Najeriya Patience Jonathan ta ce, "Continue."
To wannan kamar zargi ne za a ce ake masa, wataƙila wasu suna ganin ko shi ɗan kudancin Najeriya ne.
Ka gane ai? Idan kuma aiki ya zo yi, In dai Abuja ya zo yi ma aiki, birnin tarayya, da kuma wadda ya naɗa shi ya zo ya yi aiki, in aikin ya zo yi, ya fara aikin mu gani a ƙasa.
Oh, har yanzu bai fara ba?
Me yi? Kai ka gani? Wa ya gani? Ba wanda ya gani. Ba abin da ake gani a Wike illa gidajen talabishin da rediyo, yana press conference, yana faɗe-faɗen shi, yana zage-zagen shi, yana zargin wasu, yana cewa zai rusa dukiyar mutane. A gan shi ya tafi wata unguwa da katafila suna bin shi a baya, a je a rushe, a yi kaza, a yi kaza. Wannan ba shine ci gaba ba. Za ka raya mutane, za ka bunƙasa arzikinsu, za ka sama musu matsugunni, za ka gane yayi, za ka gyara wannan ɗinsu, muhallinsu. Yanzu akwai anguwowin da ba su da ma matsugunnin wannan. In za su yi wanka, wata 'yar, ya ake ce mata, wata 'yar ƙaramar bata ce aka sa a nan za ka yi wanka. Sai gidan wanka da gidan wannan ba haya da wannan, ka gane ai, can za ka je ka biya kuɗi ka yi.
Ka yi.
Ka gane ai? So kaga duka irin wannan abin ne ya kamata ya ɗauka ya inganta. Ka gane ai? Wannan Mabushi kuna nan kaza kaza kaza, gidajenku ba matsugunni. Ka gane ai? Me ya faru? Filin ne ba zai isa a yi matsugunni ba. To a je a nemo wuri, gwamnati ta samu wuri ta yi musu wurin wanka da wannan. Shi ne abin da aka sani. Ka gane ai? Amma ba ka zo ka ce kawai ka ai, haba.
To
Ai, duk mai hallaka dukiya bai san amfaninta ba.
Bai san darajarta ba.
Bai san darajarta ba.
To muna godiya a Honorable Habib Muhammad Gajo. Duka duka kuma saboda lokaci, a nan za mu da sa'aya a shirin namu na wannan makon. Muna godiya da ba mu dama da aka yi muka tattauna da kai a cikin wannan shiri.
Nima ina godiya.
To masu kallon mu duka duka kuma a nan za mu jalin za mu shirya, sai mu tara wani mako idan Allah ya kai mu. Yanzu ka madadin shi bakon namun, a Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa, dan kasuwa kuma mai sharhi kan al'amura na yau da kullum. A madadin kaftan da ta ba da damar kawo shi wannan shirin da sauran abokan aiki da suka taimaka wajen ɗan shi wannan shiri. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar da ke cewa mu tara a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Masalam.